Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Tinubu ya ce gwamnatin sa na da ƙwarewar farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. A gefe guda kuwa jama'ar gari sun wawuce kayan abinci da gwamnati ta killace a jihar Bayelsa. Idan muka tsallaka ƙetare, ɗan takarar jam'iyyar adawa a Gabon ya yi iƙirarin lashe zaɓen shugaban ƙasa. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa Lukaku na dab da zuwa Roma a matsayin aro. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya umarci ministocinsa da su cimma wa'adin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar domin samar da walwala ga talakawa da rayuwa ta yi musu tsanani. Yana mai cewa suna da ƙwarewar farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya gabatar da taswirar farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar a taron da majalisar ministocin ta gudanar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa a fadar Villa da ke birnin Abuja. Jim kaɗan bayan kammala taron, Mr. Edun ya shaida manema labarai cewa majalisar ministocin ta amince cewa tattalin arzikin ƙasar na cikin koma baya. Ministan ya ƙara da cewa majalisar ministocin ta nazarci ɓangarori guda takwas masu muhimmanci domin mayar da hankali a kai don cimma burin sunan da shekaru 3 masu zuwa. To jama'ar gari sun wawushe kayan abinci da gwamnati ta killace a wani rumbun ajiyar ta tun a shekarar 2022 da nufin za ta raba domin rage raɗaɗin ibtila'in ambaliyar ruwa. Mutanen sun yi kukan kura ne suka fasa rumbun ajiyar hatsi da sauran kayan abincin gwamnatin jihar Bayelsa, suka kwashe kayan abincin da suka samu a ciki. Sai dai hukumar agajin gaggawa ta jihar wato SEMA ta sanar cewa kayayyakin abincin da aka kwashe sun riga sun lalace, kuma duk wanda ya ci zai samu matsala. Babban daraktan hukumar Walaman Sam Igrobia ya ce a shirin suna tunkara ambaliyar ruwa a bana, shugaban hukumar ya ziyarci wurin inda ya iske kayan abincin da suka rage, musamman shinkafa da garin rogo, ba za su ciwu ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya zabtare yawan mutanen da za su halarci taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a ƙasar Amurka. A ranar Litinin shugaban Tinubu ya umarci ofishin jakadancin Najeriya a Amurka da kada su baiwa duk wani jami'in gwamnati izinin zuwa taron sai waɗanda kawai suke da alaƙa da taron wanda za a iya a watan Satumba mai shigowa. Haka kuma shugaban ya ce ofishin jakadancin Najeriya a birnin New York kada ya baiwa kowane jami'i izinin shiga taron sai wanda yake da wato takamaiman abin da zai yi a zauren. A wani sako da shugaban ya fitar, ya kuma umarci jami'an Najeriya da za a tura halarcin taron da su rage yawan masu taimaka musu da za su je da su wurin taron, idan kuma suka gaza yin haka to su ma za a cire sunayensu daga cikin mahalarta taron. Ƙungiyar makiyaya Fulani Miyetti Allah Kautal Hore ta ce ilmantar da 'ya'yan makiyaya ne kaɗai hanyar da za a raba su da miyagun iri. Wannan shine jigon babban taron ƙungiyar a kasuwar shanu ta Maliya da ke jihar Nasarawa. Miyetti Allah, ɗaya daga manyan ƙungiyoyin makiyaya, ta ce makarantun makiyaya ba sa wadatarwa wajen samar da ilimi don ƙarancin malamai da kayan aiki. Shugaban ƙungiyar Bello Bodejo Lamido Fulbe ya kuma bayyana cewa sun shirya kafa ƙungiyar sintiri da za ta riƙa aiki da jami'an tsaro don zaƙulo miyagu don raba aya da tsakuwa. To a jihar Gombe kuwa, gwamnan jihar Muhammadu Inuwa Yahaya ya ba da umarnin rufe dukkanin gidajen casu da raye-raye da aka fi sani da gidajen gala a jihar.
Sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ibrahim Abubakar Njodi ne ya sanar da umarnin a ranar Litinin. Yana mai cewa matakin ya biyo bayan jerin ƙorafe-ƙorafen da jama'a ke yi ne game da baɗala da aikata miyagun laifuka da ma haddasa matsalar tsaro da ake samu a irin waɗannan gidaje na casu in dare ya yi. Don haka gwamnan ya umarci rundunar 'yan sanda da jami'an tsaron civil defense da kuma na Operation Hattara su kimtsa jami'ansu don aiwatar da wannan umarni tare da tabbatar da bin doka da oda sau da kafa. To daga rahoton jihar Gombe sai kuma muje ga labaran ƙetare. Bangaren adawa a Gabon ya yi ikirarin lashe zaɓen ƙasar tare da sabunta kira ga shugaba mai ci Ali Bongo Ondimba kan ya fara shirye-shiryen miƙa mulki. Ɗan takarar jam'iyyar adawa ta Gabon Albert Ondo Ossa, wanda tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata ya yi kirari ga shugaba Bongo kan cewa ya amsa shan kaye a zaɓen ƙasar, ya ce ko shakka babu shi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa kuma shi zai fara mulkin Gabon. Har zuwa yanzu dai hukumar zaɓen Gabon bata fitar da sakamakon zaɓen na ranar Asabar ba, yayin da ɓangaren adawa ke zargin tafka magudi. Amma Mr. Ondo Ossa ya ce babu kumbiya kumbiyar da za a iya sauya kasancewar wanda ya yi nasara a zaɓen. To a labarin wasanni kuwa, har wa yau a ɓangaren labaran ƙetaren wani labarin, za a gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ranar 4 ga watan Maris na shekarar 2024 a birnin Washington a gaban kotun tarayya. Trump zai gurfana a gaban kotun saboda yunkurinsa na sauya sakamakon zaɓen shekara ta 2020 daidai lokacin da yake tsakiyar yaƙin neman sake dawowa a fadar White House. Tsohon shugaban na Amurka dai ya soki hukuncin alkali Tanya Chutkan da ta tsaida ranar, wanda ya ce zai ɗaukar ƙara domin canza lokaci. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, rahotanni suna cewa Chelsea na shirin sake bayar da aron ɗan wasanta na gaba Romelu Lukaku ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma mai doka gasar Serie A ta Italiya, ƙarƙashin yarjejeniyar da ake ganin za ta kasance mafi tsayi da ɗan wasan na Belgium ya taɓa tafiya aro zuwa wata ƙungiya daga Chelsea. Ta ƙunshi fan miliyan 8, yayin da Roma za ta ci gaba da biyan albashin ɗan wasan. Romelu Lukaku mai shekaru 30, kakar wasa biyu kenan a jere yana shafewa a matsayin ɗan aro da Chelsea ke bayar da shi. Kafin Roma, Inter Milan ta fara mika buƙatar sake karɓar aron Lukaku kamar yadda ta karɓe shi a bara, amma kuma ɗan wasan da kansa ya yi watsi da tayin. To a ɓangaren hada-hadar 'yan wasa kuwa, Al Ittihad na shirin jarraba imanin Liverpool, wadda ta dage cewa ɗan wasan gaban Masar Muhammad Salah ba na sayarwa ba ne, inda za su gabatarwa Liverpool tayin dala miliyan 162 don ɗan ƙwallon mai shekara 31. Chelsea na tunanin yin wani yunƙuri a makare na ɗauko ɗan tsakiyar Ingila mai shekaru 23 daga club ɗin Arsenal, Emile Smith ya da 'yan wasan Barcelona biyu, na farko ɗan ƙwallon gaba na Spaniya mai shekaru 23 Ferran Torres da ɗan wasan gefen Brazil Rafinha mai shekaru 26. To kuma duka duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.